من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin littafinmu Al'urjuzatul Mi'iyya fi zikiri hali ashrafil bariyati sallallahu alaihi wasallama Muhammad ibn Abdullah, wallafar babban malamin musulunci Ibnu Abil Izzil Hanafi. Yau za mu tashi kan baiti mai namba na 85 ko 89, inda malam ya ce: wa hajja bin nasi Abubakar a thumma Tabuka qad ghaza fi tasi'a wa hadda masjid ad-dirar rafi'a. Wa hajja bin nasi Abubakar Abu Bakr wa thum تلا براءة علي وحتم ألا يحج مشرك بعد ولا يطوف عار ذا بأمر فعلا. وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نساءه آل شهرا. ثم النجاشي ينعى وصلى عليه من طيبة نال الفضل. ومات إبراهيم في العام الأخير والبجلي أسلم واسمه جرير. Ina ganin yau insha Allahu, da izinin Allah da yaddarsa, za mu kammala waɗannan baitoci bayan an kashe mu wannan fankar insha Allah. To a ba ku ita. A kota kai ɗansa ta can. A'a, a'a, saboda mutane. A kota kasa ta can. A nan bai yi ba ko? Bari mu gani. Wata. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم تبوك قد غزا في التاسعة وهد مسجد الضرار رافعة. ثم تبوك قد غزا في التاسعة. Sa'an nan a shekara ta tara ne bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tafi zuwa yaƙin Tabuka. Satin da ya gabata mun ji cewa wannan yaƙi ba a yi shi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da kansa, ya kuma fita da niyyar yaƙi, yasa ake kiran wannan abun yaƙi. Wa hadda masjidad dirari rafi'a. Ya ce sa'an nan a dai wannan shekara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya dawo daga yaƙin Tabuka ya sa aka rushe Masjidud Dirar. Masjidud Dirar ba wai su suka naɗa masa wannan suna Masjidud Dirar ba, wanda ma'anarsa a Hausa masallacin cutarwa. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya kira shi da irin wannan suna, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai ya kira shi da wannan suna. Allah kuma ya soki lamarin wannan masallaci, saboda masallaci ne wanda ba a gina shi akan manufa mai kyau ko kuma don yada addinin Allah ba. Tarihin wannan masallaci ya samo asali ne saboda cincirindan da musulmai suka yi a unguwar Quba, kuma unguwa ce wacce akwai Yahudawa a cikinta.
Sai wasu suka ce su ma sun musulunta, amma don su yi ɓadda bami, su yi shigan bultu wa musulmai, sai suka buɗe masallaci a unguwarsu ko ɗan yankinsu da niyyar wai a gayyaci manzon Allah ya zo ranar buɗewa ya sa albarka a wannan masallacin don mutane su ƙara kwanciya, hankalinsu ya kwanta da wannan masallaci kuma su ɗauka da gaske suke. Amma su manufarsu da wannan masallaci, tun da dai an ɗauke shi masallaci ne kuma ba za a sa idanu a kansa ba, manufarsa su ringa tara makaman da za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda gayyato Larabawa da sauran mushrikai za su yi daga sasannin duniya su zo su zauna kamar ana zaman gaskiya a garin Madina. Idan aka tashi yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai sai an hawo dawaki an ɗauko kayan faɗa ba, kawai rabawa kansu kayan faɗa za su yi, su rufkawa musulmai, su afka musu ba zato ba tsammani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasantuwar bai san gaibu ba, manzon Allah ya amince cewa zai je ya buɗe wannan masallaci. To amma sai ya ce ku bari sai bayar in na dawo daga yaƙin Tabuka. To yaƙin Tabuka manzon Allah yana can, sai Allah ya masa wahayi kan cewa in ya je kar ya je ya buɗe wannan masallaci, sai dai in ya je ya rushe wannan masallaci. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Surar Tauba ya ce: la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Rabu da wannan masallaci, ka fita daga lamarinsa, ka fita daga sha'aninsa. Ai masallacin da aka gina shi tun ran farko don neman yardar Allah da takawa da yardar Allah, wa neman yardar Allah, wannan masallacin shine ya dace ka je ka yi sallah a cikinsa, wanda cikinsa akwai mutanen da ke son su zamto tsarkaka, wanda kuma Allah yana son mutane masu tsarki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dawowa daga yaƙin Tabuka, manzon Allah ko zama bai yi ba sai ya zarce zuwa Quba, ya je ya sa aka rusa wannan masallaci. Wannan zai gwada mana halaccin masallaci a rushe shi in akwai mai larura. Larurar nan ko ya biyo ta kan hanya, ko kuma masallacin ana amfani da shi don cutarwa ga musulmai, ko masallacin ba Allah ake karantarwa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa ba, wani lamari kawai ake a ciki. Kamar da kun sani cewa malamai sun halatta wa mutum ya yi magana in liman na huɗuba, idan liman ya shiga wani abin da ba wa'azi ba, ba aya ba, ba hadisi ba. Kamar a ce liman sai ya shiga bambaɗanci haka kawai akan mambari, to na ka ci gaba da ko dai zikiri ko wani abu wanda zai amfane ka, domin liman ya bar matsayin huɗuba. Ko a ce liman ya koma zage-zage da wani, wani ya yi rigima da wani, ya yi amfani da damarsa ta mambari don ya rama, sai ya gayyato wasu ayoyi da wasu hadisai don su ringa taya shi faɗa da wani. Kaga nan gurin ya fita daga wazifarsa ta isarwa mutane saƙon Allah, ya ɗauki wani dako na banza na ƙoƙarin cewa sai ya ci zarafi ko ya ci mutuncin wani saboda damar da ya samu ta masallaci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rushe wannan masallaci ne wa hadda masjidar dirari rafi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rushe masjidar dirar rafi'a dan manzon Allah ya ɗage ya kawar da wannan cutarwa da aka yi ni wa musulmai. Abu na biyu duk a wannan shekara, a shekara ta tara, kun san a shekara ta tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Tunda kun san manzon Allah bai cika shekara 10 ba, amma a garin Makka manzon Allah ya ɗora wa shekara 13. Wa hajja bin nasi Abubakar wa tham tala bara'atan Aliyun wa hatam. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun ji cewa a shekara ta takwas aka farlanta wa mutane yin aikin haji, tunda kun san hukunce-hukuncen musulunci sun zo kaɗan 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 ne.
A hankali a hankali abin na bin jikin mutane, ana ƙara musu hukunce-hukunce. Na Aisha take cewa da a ce farkon abin da Allah ya saukar cewa kada a yi zina, kada a yi caca, kada kuma a sha giya, da wannan shine farkon abin da aka saukar, to da babu wanda zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan musulunci sai da manzon Allah ya yi shekara 20 cif cif yana da'awa, amma waɗanda suke shan giya cikin sahabbai suna ci gaba da shan giya su. Wannan wata karantarwa ne daga Alkur'ani wajen biyar da mutane daki daki, mataki bayan mataki, in za ka koya musu wani abu. Shi yasa Alkur'ani bai sauka lokaci guda ba, kamar yadda Linjila da Attaura da Zabura da sauran littattafai da suka gabata suka sauko wa annabawansu lokaci guda. Ƙur'ani yana sauka ne gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da ke faruwa. Wannan ya saka kafurai, yana daga cikin abin da ya sa suka ce su ba za su yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Dan menene manzon Allah tsarinsa zai sha bamban da sauran annabawa? Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. وقال الذين كفروا waɗanda sun kai kafirci suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, dan me ba a saukar masa da alqur'ani lokaci guda ba gaba ɗaya? Sai Allah ce mun yi maka da haka ne, mun saukar maka da shi kaɗan kaɗan ne, linuthabbita bihi fu'adaka, don mu tabbatar da shi a zuciyarka, wa rattalnahu tartila, mun rangada karatunsa rangadawa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 8 bayan hijira, bayan shekara 22 da aiko manzon Allah, aka farlanta wa musulmai yin aikin hajji. Wanda ya fara yin aikin hajji cikin musulmai shine Attab ibn Malik, wanda manzon Allah ya bashi a matsayin jagoran musulmai a garin Makka. Da shekara ta zagayo, manzon Allah bai samu damar zuwa aikin hajji ba saboda wasu larurori, sai manzon Allah ya turo Sayyidina Abubakar a matsayin shugaban alhazai. Da wannan ne ake koyi da manzon Allah, kaga in za a tura alhazai sai an naɗa musu jagora, sai an sanya shugaba a tsakaninsu. Wa hajja bin nasi Abubakar. A wannan shekara ne Sayyidina Abubakar ya yi aiki, ya jagoranci mutane aikin hajji. Wa samtala bara'atan Aliyun wa hatam. Sa'annan kuma bayan haka ne Sayyidina Abubakar ya zo ya karanta wa mutane Suratul Bara'a, Suratul Tauba, wa hatam, kuma wato ya tabbatar da lamarin ya zamto wato an riga ya an kammala komai da komai, an kulla komai da komai. Kun san Sayyidina Ali baya daga cikin waɗanda suka fara tafiya don yin aikin haji. An tura Sayyidina Abubakar, har ma an fara aikin haji, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukar da wasu hukunce-hukunce a cikin Suratu Bara'a, inda wannan sura tana karantar da yadda aka raba gari tsakanin duniyan kafirci da duniyar musulunci, cewa in abu akan kafirci da musulunci ne ba sassauci, ba ja da baya. Sai aka tura Sayyidina Aliyu cewa ga saƙo da ɗumi-ɗuminsa, je ka a maza ka isar da wannan saƙo. Wani sai ya ce wai to dan menene ba tura Sayyidina Abubakar ba? Abubakar ai baya ta sauka, balle a ce shine, dan me ba tura shi ba? Kuma wanda ya haddace shi zai isar. Wa hajja bin nasi Abubakar wa thumma tala bara'atan, ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratu Bara'a: bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Wa hatam. A dai cikin wannan, a wannan lokaci ne ya yi ta maganganu, ya ta maganganu. Daga cikin abin da manzon Allah ya aiko shi ya faɗa cewa Allah ya hujja mushrikun ba'dahu wa la ya tufa arin. Da kun san gabanin zuwan musulunci Larabawa suna aikin haji, amma yana daga cikin abin da ya bambanta aikin hajjin su da na sauran musulmai, idan za su yi ɗawafi zagaye ɗakin Ka'aba, to sai kowa ya yi zigidir tumbur tsirara haihuwar uwarsa, maza da mata. Har a literature Larabawa ake rawaitowa cewa wata mata tana ɗawafi tana cewa: "Al-yawma ubdi kullahu aw ba'dahu wa ma bada minhu fala uhilluhu." Cewa ci yau dai kam ɓangaren jikina za ka ga guri kaza, za ka ga guri kaza kyauta, amma ko ka ga wato ƙeme manka, ba zan halatta maka wani abu na jikina ka yi alfasha da shi ba. Wai wannan zikiri ne ake yi in ana zaga ɗakin Ka'aba. To yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar cewa daga yau ba maganan wani ya ƙara yin ɗawafi kuma yana tsirara. Ka tsirara ka ringa mai ɗawafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. A cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, yake cewa: Ba'athani Abu Bakr fi tilka al-hajja fi mu'adhdhinina ba'athahum yawm an-nahri yu'adhdhinuna bimina alla yahujja ba'da al-'am mushrikun ولا يطوف بالبيت عريان. ثم أردف رسول الله بعلي بن أبي طالب وأمره أن يؤذن ببراءة، فقال أبو هريرة: فأذن معنا علي يوم النحر في أهل منى ببراءة، وألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. Abu Huraira yake cewa ni ina daga cikin waɗanda Sayyidina Abubakar ya tura a matsayin kwando, a matsayin ɗan shela mai yekuwa, ya yi yekuwa cikin mutane cewa daga wannan shekarar an hana duk wani wanda bai musulunta ba ya je aikin haji. Daga wannan shekarar duk wani wanda bai musulunta ba an hana shi ya je aikin haji. Yana daga cikin abin da zan ba ku labari wanda ya faru da ni na kuma shaida da idona, amma tun da ya riga ya wuce, babu laifi in na faɗa. Lokacin da nake aiki a matsayin jami'in alhazai, a lokacin ɗaya daga cikin gwamnonin jihar Bauchi, duk wanda kake tsammani ba dole shine ba, tun na aiki ƙarƙashin gwamnoni daban-daban. A lokacin muka riske, muka kama wata mata tana ɗawafi, tana Jesus Christ, tana kiran Jesus. Muka zo muka interrogating ɗinta. Daga cikin tambayoyin da ta tabbatar mana cewa ita ba musulma ba ne ba, ita amsoshin ta ba ita ba musulma ba ne ba. Ita wani ne daga nan jihar ya ba ma wani wanda ba musulmi ba kujera irin ta neman shiga da kuma irin dai alfarma. Ita kuma sai ya bata matsayinsa na ko dai dadilansa ko dai wata abokin harkarsa. Ta shiga cikin rukunin musulmai suka je suna zage ɗakin Ka'aba. An ji mana kwaɓale ko? To Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana duk wani wanda ba musulmi ba yayi aikin haji, balle ya je ya dawafi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ne ya hana a daina zagaye ɗakin Ka'aba ana mai ana tsirara. Wallahu ta'ala alam. Allah ya hujja mushrikun ba'du wala ya tufa arin dha bi amrin fa'ala. Cewa a can ne aka tura Sidna Abubakar ya sanar da mutane cewa kada wani mushriki ya sake yin aikin haji, tunda kun san mushrikan Larabawa gabanin ma zuwa musulunci, kai tun gabanin haihuwar manzon Allah ma, sukan taru shekara-shekara a kasuwar Ukaza da Zulmijanna, a yi kasuwar baje koli ta zance, kuma a je wato guraren aikin haji, a je dai a yi rawa da shewa kamar yadda wato ake a jahiliya, wai da sunan su ma sun yi aikin haji. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yau shikenan Makka ta zamto musulmar ƙasa, kada wani wanda ba musulmi ba ya je ya yi aikin haji. وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نساه آل شهرا. A dai wannan shekara ce ta tara bayan manzon Allah ya dawo daga aikin hajji, wato musulunci ya zamto ya kusan mamaye ko ina a ƙasar Larabawa. Sai zamto maimakon yanzu manzon Allah ya je ya yaƙi mutane, da mutanen da kansu ke kawowa kansu su miƙa kai bori ya hau, su miƙa kai wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama a matsayin sun musulunta. A irin wannan lokaci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasarar Allah ta zo, idan buɗin Allah ya zo. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, zaka ga mutane suna shiga addinin Allah tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, guri guri, gari gari, ƙasa ƙasa. In kaga haka, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kayi tasbihi da sunan Ubangijinka, ka nemi gafararsa, lalle ya kasance mai yawan tuba. Wanda wannan sura ita ce sura sukutum da ta sauka a ƙarshe a cikin surorin Alkur'ani. Kuma wannan 'yar manuniya ce a matsayin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta doso, ta karatu. Saboda haka sai zamto cewa wannan su zo, wannan su tafi, wannan su zo, wannan su tafi, tatra. Kuma irin zuwan da suke yi ba wai ba ma yankewa. A lokacin dole sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi riga ta musamman dan karɓan baki, sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa min nisahu ala shahara. Dai wannan shekarar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace wa matansa cewa ba zai shiga inda suke ba tsawon wata guda. Tunda kun san abin da dai matan manzon Allah suka ce, ya za a ce muna matan manzon Allah, muna shugaban, wato muna matan shugaban halitta, fiyayyen halitta, cikamakon annabawa, shugaban manzanni, a ce ba mu da kayan ado da kwalliya kala-kala? Bai dace a ce ba mu da zinare-zinare, ba mu da mundaye, ba mu da ɗangaye, ba mu da katambiri, ba mu da jagire, ba mu da gazal, ba mu da tozali, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani dogon bil. Manzon Allah ya rasa ya zai da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa ya zai da su, sallallahu alaihi wasallam. Suka kuma matsa, suka haɗe masa baki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai wani abu ya shiga tsakanin su, har manzon Allah ya kai ya ga abin da ya fi dacewa shine dai ya ma kaurace ya rabu da su, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa matansa wata guda. Yayin da ranar 29 ga wata ta yi, sai manzon Allah ya shiga gida. Yana shiga, ku duba mata fa, sun damu ya shigo din, amma sai an gwada maka kamar ba a damu da kai din ba. Da ya shigo sai suka ce, a ba ka ce za ka yi wata guda ba ne ba? Sai manzon Allah ce musu, ai wata a musulunci kwana 29 ne, ko ba haka ba? Saboda haka wata guda din na yi. Wato suna cewa manzon Allah dan me bai karasa cika kwame kwana ɗaya? Ƙarshe dai wanda ya kwaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannun su shine Allah subhanahu wataala. Domin sai da Allah ya sauka da ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ku matan annabi, ku zo in duniya kuke so, kun zo in ba ku duniya, duk abin da kuke so, roki Allah, Allah ya kawo mu in ba ku. Amma kuma ba maganar kuma zanna da ku. Dan wa zai zanna da mace a matsayin zaman da take da shi kawai dan duniya ne? Amma wa in kuntum turidna Allah wa rasulahu ko wa dar al akhirah ko fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Amma in lahira kuke so, Allah kuke so da manzansa da ranar lahira, to Allah ya tanadar wa waɗanda suka yi kyakkyawan aiki daga cikin kula da mai tarin yawa. Saboda haka yanzu an ba manzon Allah zaɓi, ya ba su zaɓi. Sai ya fara da Nana Aisha. Ya je gurin ta ya ce, to yanzu dai ga abin da Allah ya saukar min, amma ba na so ki yanke shawara, ki je ki tambayi iyayenki, shin sun zaɓa maki abin da kika zaɓa na maganan duniya? Idan kuka yanke shawara, sai ki zo ki faɗa min ne kika zaɓa ko kuma kin zaɓa me duniya a baki amma a rabu da ke. Sai ta ce wa manzon Allah, to dan akan wannan shine kake cewa sai na je gidanmu? Ai kai ma ka san na je gidan namu me za a zaɓa mu.
Saboda haka ne tun gabanin ma in je gida ba zan bar wani tsakaninmu ba, amma ina neman alfarma guda ɗaya. Don Allah, sauran matan da muka haɗa kai muka yi maka irin wannan shiryayyeniya, ina so kowa kada me ka faɗa mata abin da na zaɓa, ka bar kowa iya ruwa me fidda kai. In mutum ya zaɓi abin da yake rigima gare shi, shi ya jiyo. Sai ta ce manzo Allah ce mata, ya ce mata shi ba zai ce ga abin da Aisha ta zaɓa ba, amma da wani zai tambaye shi menene abin da Aisha ta me ta zaɓa, da na faɗa masa abu kaza na zaɓa. Sallallahu alaihi wa sallama. To duk a wannan shekara ne wannan abin ya faru. وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نساه آل شهرا ثم النجاشي نعى وصلى عليه من طيبة نال الفضل. Sa'an nan dai a wannan shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mutuwan Najashi. Najashi sarkin ƙasar Habasha. Habasha ita ce ƙasar Ethiopia a yanzu, ko da ce a da in an ce Ethiopia, abin Habasha ta haɗa ƙasar Ethiopia yanzu da ƙasar Eritrea da ƙasar Somalia da wani yanki na ƙasar Kenya da ƙasar Jabuti. Waɗannan ƙasashe da suke East Africa su ake kira da Alhabasha. To amma yanzu ƙasar abin Ethiopia ita ne wannan idan ana faɗinta da Larabci ake cewa Habasha. Kamar yadda a Sham, ƙasar Sham a da ta hada da ƙasar Lubnan ta yanzu, da ƙasar Jordan ta yanzu, da ƙasar Israel, Isra'ila ta yanzu, da ƙasar Palestine ta yanzu, da ƙasar Syria ta me ta yanzu. Waɗannan ƙasashe su ake kira, ake ce musu mai Sham. Amma yanzu in aka ce Sham, galibi a hankali na tafiya zuwa ga ƙasar Syria, ita tafi shahara da wannan suna a ciki. Wannan sarki kowa daga cikin ya san labarinsa. Shine yayin da guri yayi guri a garin Maka, takurawa ta kai matsayi, ta kai kura, ta kai kuri, ta kai kure, ta kai kuri, cutarwa ta kai matuƙa ga sahabban manzo Allah. Manzo Allah ya ce musu, to ku hijira ku koma zuwa gurin Ashama, wani sarki a yankin Habasha wanda ba a zaluntar kowa a gurinsa. To wannan sarki, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika masa sako yana kiransa zuwa ga musulunci, ya karɓi musulunci, duk da yake cewa bai bayyana musuluncinsa ba. Kuma yana ma daga cikin abin da zai ƙara tabbatar maka cewa manzon Allah ya yarda da shi, ya amince da shi, shi manzon Allah ya wakilta a matsayin ya zamto waliyin manzon Allah, wanda shine ya ba da ma kuɗin sadaki a maimakon manzon Allah. Saboda haka a wannan shekara shi ma ya rasu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya sanar da shi rasuwar wannan bawan Allah, kamar da zucin Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwar Najashi a ranar da ya mutu. Kuma sai ga manzon Allah ya fita zuwa masallaci, ya yi sahu da mutane, ya yi kabbara huɗu, irin kabbarar da ake yi wa gawa in ga ta nan a gaban mutum. Da wannan ne malamai suka tattauna matsalar nan da ake cewa halaccin yi wa sallah wa sallah wa gawa alhali ba ta nan, salatul ghaibi ala mauta, salatul jana'izati, salatul al-ghaib, sallar gawa ga waɗanda ba sa nan. Yayin da malamai suka yi saɓani akan wannan matsala, mazhabar Hambaliya suna ganin ya halatta kowane musulmi in an so a yi masa sallar gawa, a yi masa sallar gawa ko da baya nan, salatul ghaib. Wani bafanka ya mutu, kai limamin masallaci na unguwarku, sai ka ɗaga hannu kai kabara, jama'a su yi su amsa, ku yi sau kuma sallah daga nan Bauchi. Ya halatta, amma a mazhabar mai Hanabila. Amma mazhaba wacce take ta tantance zancen, ta kuma faɗe shi yadda yake, ya fi kama hankali da kuma samun goyon baya a cikin dalili, zai zamto kamar haka: ya halatta a yi salatul ghaib, sallah wa gawa ko da bata nan, idan ta mutu a gurin da ake ganin ba a mata sallah ba, idan ta mutu a wani gurin da ake gurin ganin me ba a mata sallah ba, ko ta mutu a wani gurin da ana ganin Wato ba a mata ba a darajanta ta irin darajar da ya dace da ita ba, ta shiga cikin genocide, irin kisan kare dangi ko kisan kiyashi da ake ma wasu mutane, wani abin ya ritsa da wani naka, ya halatta kamar salatul ghaib. Wasu kuma suka ce ko kuma mutum ya zamto cewa fitaccen musulmi ne a wani guri, ya halatta a yi masa salatul ghaib, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi salatul ghaib wa Najashi. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa Najashi kadai ya taɓa yin salatul ghaib? A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wani sahabi shi ma salatul ghaib. Ba zan iya tuna sunansa ba, amma hadisi ne wanda yake ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya masa salatul ghaib. Wannan ya saka yanzu a ƙasar Saudi Arabia fiqhun da ake yi shine ya halatta ana yi wa mutanen da ana ganin ba a musalla ba salatul ghaib, ko kuma in an samu wani mutum musulmi ficacce ya mutu, to ya halatta ya masa salatul ghaib. Sai gana masa salatul ghaib daga ma masallacin harami ko Makka da Madina. Misali, alhamdulillahi, lokacin da Malam Albani ya rasu, ina Saudi Arabia, mun yi masa salatul mai ghaib. Lokacin da Bin Baz ya rasu, mai an yi masa salatul mai ghaib. Lokacin da Abul Hasan Nadawi, wani shahararren malami a ƙasar Indiya, ya rasu, an masa salatul ghaib. Lokacin da Malam Uthaymin ya rasu, an yi masa salatul ghaib. Lokacin da Sarki Abdallah, Sarki Fahad ya rasu, an masa salatul mai ghaib. Lokacin da Sarki Abdallah ya rasu, an masa salatul ghaib. Hakan nan aka samu wani fitaccen malami ko wani fitaccen musulmi, ba wai dan siyasa ba, ya halatta amma a masa mai salatul ghaib. Ya dai halatta a yi salatul ghaib, amma ba kowane lokaci ba, in akwai buƙata saboda mahimmancin wannan mutumi, ko kuma ya zamto cewa ana ganin ba a yi wa wannan mutumi sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa mata Ibrahimu fil amil akhir wal Bajali aslama wasmuhu Jarir. A dai wannan shekara ce ta ƙarshe ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahimu ya rasu. Malil Qibtiyya mun ji ta haifa masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi a shekara ta 8 bayan hijira. To Ibrahimu yana yaro ya rasu. Wannan a rasuwarsa aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya tausaya masa, kuma an ga alamar rashin damuwa a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rashin jin daɗi da kuma mai damuwa. Domin ranar da wannan ɗa na manzon Allah Ibrahimu ya rasu, ya dace da rana ta kisfe a garin Madina. Har wasu mutane suke ta labarin cewa ai rana wato ta kisfe ne saboda ita ma tana bakin ciki da mutuwar ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kammala sallan kisfewar rana yayi musu huduba. A cikin hudubar yake cewa inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi fa idza ra'aytumuhu fafza'u ila as-salah. Lalle rana da wata ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Ubangiji, ba sa kisfewa don rayuwar wani ko don mutuwar wani. Idan kun ga sun kisfe, fafza'u ila sala, ku ɗunguma da sauri zuwa ai ta sallah, ai ta sallah. An ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kabarin wannan ɗanasa, idanuwansa suna zubar da hawaye. Har wata mata ta ce, ya Rasulullahi, da kai da kanka kai ma kana kukan mutuwa bayan ka hana mu? Sai ce a'a, innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan, innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma wa la naqulu illa ma yuhibbu rabbuna wa yarda wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Lalle dole rai ya ɓaci, dole rai ya ji ba daɗi, dole rai ya samu baƙin ciki saboda ya rabu da wanda abin da yake so. Wannan baya kora kaddara, baya kora tawakkali. Wani abu ya same ka na musiba, ka ji raɗaɗin wannan abin da zafin sa a cikin zuciyarka. Wa innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma, idanuwa kuma za su zubar da hawaye ma. Ai alamar tausayi ne a ce mutum idanuwansa ba sa zubar da hawaye, har ka ce kai ni rabona da kuka yau kusan shekara 20. Ai ka ba wa kanka adireshi wa mutane a matsayin kai ba mutumin kirki ba ne ba. Ya kamata a ce musulmi Zuciyarsa tana iya mai tana iya tankwasuwa, yayi kuka, musamman lokacin da ya tuna Allah subhanahu wataala, ko lokacin da ka ga kushewa ko kabari, ko lokacin da ka tuna Allah cikin dare a cikin sallarka. Amma abin da yake haramun shine kirkiro kuka dan a ce maka mai tsoron Allah ne. Ina in ya zo da kansa shikenan, in kuma bai zo ba sai kai iyakar iyawarka, shikenan. In ma mutum mai bai yi kuka ba, taɓa kuka ba a rayuwarsa, inda ya yi dan Allah, ai aikinsa ba abin da zai bai mai zai taɓa lafiyarsa. Ce wa inna ala firaqika la ya Ibrahima wala naqulu illa ma yuhibbu rabbuna wa yarda. Amma da ranmu ya ɓaci, ba za mu yi zage zage ba, ba za mu ce mun shiga uku, mun lalace, mun susuce saboda rashin wani. A'a, wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Wa mata Ibrahimu fil am al akhir wal Bajali aslama wasmuhu Jarir. A dai wannan shekarar ne wani Albajali mai suna Jarir, shine Jarir ibn Abdullahi Albajali, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya musulunta ne a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sahabi shine mai shahararren hadisin nan da malamai suke ambato shi akan haramcin zaman kukan mutuwa, wanda ke gwada cewa kaga wannan sahabi bai ma musulunta ba sai a ƙarshen rayuwar manzon Allah, wanda ke gwada cewa wannan shine abin da manzon Allah ya rasu yana kai na cewa zaman kuma koki haramun ne. Amma wannan sunar sai mai ƙoƙari, ko cikin ahalin sunna ma sai wanda ya dage, bid'a ce. Kamar da aka bar shan rubutu, aka bar daura laya, aka bar daura guru, ya kamata a bar mai zaman makoki. Imamun Nawawi a cikin littafin sa Al-Azkar sai da ya kawo dukkan mazhabobin malamai guda huɗu cewa kowa daga cikin imamul arba ɗin nan ya tafi kan cewa zaman makoki haramun ne. Mazhabar mutum Malikiya ya ambata littafin Abu Walid Tartusi, littafin sa abuna Albida wal Muhdathat, Albida wal Muhdathat. Saboda haka bayan Allah, shine wannan sahabi yake cewa kunna na'uddu alqu'uda wa sun'ata at-ta'ami 'inda ahli al-mayyit fi ahli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min an-niyaha. Yace a zamanin manzon Allah muna ƙirga zama a ƙofar wanda aka musu mai mutuwa, ko kuma yin abinci daga gidan wanda aka yi mutuwar ana fitowa waje da shi. In dai a zamanin manzon Allah ne, muna ƙirga wannan a matsayin me? A matsayin kukan mutuwa. Haka wannan sahabi ya faɗa, wanda aka haramta. Amma abin da musulunci ke so shine idan an yi wa wani mutuwa ku te aika musu abinci ba. Ba wai kaga mutum daga zaran an masa mutuwa kamar ba musulmi ba, sai ya zama abin da zai daga cikin abin da zai maza maza ya tanadar yadda za a yi a ci abinci, a sha ruwa, a yi kaza. Kamata ya aika musu da me? Daga anguwa. Kamar yadda lokacin da aka dawo daga gazwatul Mu'ta, astaghfirullah, ghazwat Mu'ta, manzo Allah ya ba da labarin cewa me? Wane ya rasu, wane ya rasu. Manzo Allah yana masallaci, sai ga ya koma ya gida jikin me? A jikin wata fila a masallaci. Sai aka zo ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'aziyya. Wasu sai suka ce wai wannan shine babban dalili na zaman makoki, tun daga manzon Allah ya canza guri ya je ya zanna jikin fila ana masa ta'aziyya. Kai wa ya ci hana ka? Kai ma je ka zanna jikin fila ma, ko ka zanna. Shi yasa za ga yanzu a ƙasashen Larabawa, daga zaran an binne mutum, to waɗanda abin ya shafa a nan makabartan ake musu me? Ake musu ta'aziyya. Abin da yayi ya kamata shine makwabta su aika masa abinci, ba wai a dinga fitowa daga gidansa abinci daga gidansa ana ba mutane ba. Wasu ma za ga suna zuwa dan su ci abinci ne. Manzo Allah ke cewa isna'u li ali Ja'farin ta'am faqad atahum ma yashghaluhum, cewa ku yi abinci ku aika gidan Ja'far ibn Abi Talib, domin wani abu ya zo wanda zai ma mantar da su daga harkan abinci, dan gudun kada a yi mutuwa biyu, kada a yi faduwar gizma, ɗa kwance uwa mai uwa kwance. Saboda wannan ku aika musu abinci ya zamto cewa su samu abin da za su sa bakin su din. To amma wannan sunna tana da wahala ko? Na'am, dan me? Dan manzo Allah ya faɗa ba? Dan hadisin bai da aiki, bai da amfani, bai inganta ba. Ai sai a daure kawai ayi tabbaka wannan sunna. Saboda ka yau wasu bayin Allah Mahaifiyarsu ta rasu a gidan su Malam Abdullahi Balantu a can kan tudu. Bayan sun dawo daga makabarta, kowa sai shiga gida. In ka zo sai dai ka me ka aika ka nemi mutumin da kake so ka ta'aziyya, shikenan. Domin a gurin masu ta'aziyya yan zaman banza masu kan zo su ga zanna. Kuma ba kwa ganin me amfanin wannan abu? Yanzu ba zama ake yi ana hira ba, ana hira har ana musu, har ana she, ana me, ana shewa, ana tafawa. Wannan fa wani abu wanda duk mutumin da nasa ya mutu ya gan kana irin wannan, kar ka manta ba zai manta ba, ba zai ɗauke ka a matsayin me, a matsayin masoyi ba. Saboda idan ka je ka taya wani mutumi zama kuma kana hira, kana taɗi, kana kar ka ɗauka cewa zai ji ka a matsayin ka masa kara. Allah ya ba mu damar ɗabbaka wannan sunna. Kar Allah jarabe mu, domin ta da wahalar ɗabbakawa. Na'am baba.
A tattare da wannan, kamar mutumin da yake da babban wuri ya taho saboda jajen wannan rasuwar.
Eh.
To shin abincinsa za ka sayo ne ko yaya za ka yi?
Abinci? Kada ya zo ɗora masa wahala, sai ya kawo masa abincin, ko ya kawo masa, ya zo masa da buhun shinkafa.
Kamar wannan, a tattare da haka, mafi yawan zaman makoki kan akan samun zantuttuka kamar na siyasa ko na wasu abubuwa da sauransu, har wasu suna kafa hujja da cewa wai irin wannan hira da ɗauri.
Eh. Wannan hujjar molanka ne, cewa hira da taɗi a gida a gurin zaman makoki yakan mantar da wanda aka yi wa mutuwa mai zafin mutuwar ko? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ga wata malam, tsakanin da Allah, yanzu a ce wani naka ya rasu kuma wani ya je yana dariya a gurin, zaka ji daɗi? A shekariya ne. Kai dai kawai ƙyale malaman bidi'a suna halattawa saboda me? Ka san wata sunnar fa yanzu tana da wahalar ɗabbakawa. Sunna tana da wahalar me? Ɗabbakawa. Ai wannan hadisin da a ce a zamanin izalan da ne ya zo ya shahara, da za ga aiki da shi. Dan a da a izalance, a zamanin izalar da kuma ne ba a jin tsoron ɗabbaka wannan sunna ko da za a sa'a wa kowa a duniya. Ba haka ba? Amma yanzu kuwa ana sunnar ana kuma mujamala. In ba haka ba yanzu kowa ya san harkar magana da ka faɗa da bokaye da malaman bokaye da waye, ba haka ba ne ba? Yanzu ba a samu malaman ahlus sunna wanda suke addu'a su ma?
Suna yi falo falo.
Falo falo. Kai dai ka san dan izalan da ba zai wannan abun ba. Haka ne? Abin da bidi'a ne ma ke tura su shirka. Bidi'a ma gaba ɗaya duk daga ba ma wato kamus ɗin bidi'a ya shiga gata wala. Ko wala. Su shan rubutu ga yadda ba shirka ba, amma duk shirka ake cewa. Duk bidi'a shirka. Ɗaura layan ma karan kanta ba shirka bace ba. Ba shirka ce wanda ita tukhrujul insan min al-milla lokaci guda ba. Sai da hida itiqadi da yawa. Amma duk a haɗa mutane duk da shirka, wannan izalan da kenan. Saboda haka maimakon yanzu an ce ilimi ya ƙara zuwa don a sisanta abubuwa, amma kuma sai aka koma me, sai aka koma ana yi musuluncin cuwa-cuwa. Ba daidai ba ne ba. Wallahi ko shakka ba na yi in yan izalan da ne za su taɓa wani abu. Ga wata mallan haka ne? Saboda haka wanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce wannan, wanda kuma yake son yi sunna, wannan ma sunna ne.
Akwai malaman da suka ce wato da za a yi bayani sai
Dame?
wai da za a yi bayanin rashin haka ɗin sai ya zamanto daga cikin waɗanda.
Ai bayanin irin wannan kenan. Yanzu ba kaji ba? Na'am, dama dole sai da karawa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'sa rasula. Dole za a fara da karantarwa, dole za a fara da wa'azi, dole za a fara da nusar da gwadawa. Kada ka yi irin wani wanda Malam Jafar ya ba mu labarinsa, Allah jikan malamina, cewa wai kusan sunna ne idan aka je za a binne gawa, ana so mutum wanda yake dan na jinin mutumin shi zai mai wanda ya kusa da shi a dangantaka, ɗansa ko babansa, shi ya kamata ya sauka zuwa mai cikin kabarin. Sannan banda wannan ana so ko mutumin da bai sadu da iyalinsa a wannan daren ba, shi yake so ya sauka mai akan kabari, cikin kabarin. To wani a kawai sai je za a binne gane jama'a, ya Allah jiya ya bisa da iyalinsa ba, ba karantarwa, mutane ba san komai ba. Sai aka duba sai wani ya mare shi marar kunya, ana za ka mana zancen iskanci. Kaga wannan laifinsa ne, shi ne bai bi matakan karantarwa ba.
Yawa, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ku zamto rabbaniyin. Rabbaniyun, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake fassarawa, humul ladhina yabda'una bi sighari alilmi qabla kibarihi, wanda suke farawa da ƙananan ilimi gabanin me? Gabanin manya manya. Wa hajja, lokaci yayi? Na'am.
Na ce wai abin na sanarwa da wani lokaci da aka yi shi ma yana taimaka mana da zama gudu.
Na'am.
Akan ce wani ya rasu, an janaza lokaci kaza, saboda ana karɓan gaisuwan a wuri kaza.
Eh, wannan na A'a, wannan bidiya ne.
Yana taimakawa.
Kun san Malam Albani a cikin littafin sa Ahkamul Janaiz ya ambata hatta cewa sanar da ba me yanzu a bidiyoyi ne, irin sanar da mutuwar mutum a Facebook, sanarwa a rediyo, duk bidiya ne wallahi. Sanarwa a jarida duk bidiya ne.
Sai da zo sallar janaza.
Sanarwa a masallaci ma bidiya ne.
Sai da zo sallar janaza ko.
Sai da sanar da sallar janaza, a sanar da sallar janaza, amma bayan mutum ko bayan an masa sallar janaza, me sanarwa da me mutuwarsa?
Yana cikin na'ayi.
Ya zana cikin na'ayu, haka Mal Albani ya ambata. Wa hajja hajjatal wada'i qarina wa waqafa al jumu'ata fiha amina. Wa hajja hajjatal wada qarina, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta ƙarshe, a shekarar ne hajjinsa na ban kwana. Wannan haji na ban kwana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine haji tilo ɗaya da manzon Allah ya yi, shine na farko, shine na ƙarshe, shine kuma na ban kwana. Qarina, wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan malamai akan cewa cikin aikin haji guda uku nan wanne ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi? Wasu ce ifradi ya yi, wasu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qirani ya yi, wasu ma sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tamattu'i ya yi. Amma zance mafi nagarta, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koro abun hawansa tun daga sallallahu alaihi wasallama abuna miƙatinsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai cire mai ba, bai cire ihraminsa ba bayan yayi umrarsa ta farko. Ko wannan ke gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kirani yayi, domin inda tamattu'i ne, inda in yayi umrar farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai cire. Ga kuma shi ma da kansa a cikin hadisi yana cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtu alhadiya wa la ja'altuha umra. Da za a maida min gaba baya da na canja abin da na yi, da na maida abin da na yi, ma suqtu alhadiya, da ban koro abin yankawa ba, wala ja'altuha umra, da umra zan yi kawai sai in yi tahalluli, da yayi tamattu'i sallallahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aikin haji nasa, wa waqafa jum'ata fiha amina, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi arfa a ranar juma'a. Arfa a ranar juma'a tana da wani matsala, wani matsayi? Ba ta da wani matsayi a hadisi ko a alkur'ani. Haka kawai mutane suka ɗora wa kansu me wannan nauyin da Allah bai ɗora musu ba, da kuma me wato neman wata falalan da ba a ce akwai falala a gurin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tabbas arfarsa ranar juma'a ce, amma cewa aka yi duk wanda ya Arfa ranar juma'a yana da wani ƙarin falala, babu a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan aikin haji ne manzon Allah ya zo yi wa mutane aikin haji practically a ƙasa, kowa ya gani. A ƙarshen aikin hajjinsa kuma manzon Allah ke cewa khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Yace ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, domin ina tsammanin daga wannan shekarar ba zan ƙara yin wani aikin hajji ba. Bayan wannan zance na manzon Allah da kwana 81 manzon Allah ya ce gagarin ku nan. Wa hajja hajjatul wada'i qarina wa waqafa al jum'ata, ay jum'ata, ay jum'ata me fiha amina, yana mai cikin aminci. Wa unzilat fil yawmi bushra lakum, wa unzilat fil yawmi bushra lakum al yawma akmaltu lakum dinakum. Wa unzilat fil yawmi bushra lakum al yawma akmaltu lakum dinakum. Yace a wannan rana ne dai, ko a lokacin aikin hajjin nan ne dai, Aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ayar ta cikin Suratul Ma'ida da Allah ke cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", yau na cika muku addininku, "wa atmamtu alaikum ni'mati", na cika muku duk wata ni'imar da na muku, "wa raditu lakum al-islam dina", na kuma amince muku da addinin Musulunci a matsayin addini. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hudubarsa da ake ce mata hudubar bankwana, wanda a wannan huduba manzon Allah ya yi umarni da abubuwa guda biyar, ya yi hani kan abubuwa guda biyar. Kowane abu guda biyar yana ɗauke da abubuwa guda huɗu. A wannan rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗa musamman akan zubar da jinin musulmi da mutuncin musulmi da taɓa dukiyar musulmi. Manzon Allah ya sanya wato junanmu mu zamto amana akan junanmu da kare mutuncin mata. Wasiyarsa ta ƙarshe shine kare mutuncin mata. Yana cewa: "Istausu bin nisa'i khaira", ku riƙe bin mata da hannu biyu, "fa innahunna khuliqna min dhila'", an halicce su da wata ƙira irin ƙirar ƙashin ƙirji. "Fa in zahabtahu tuqimahu kasarta", in kace sai ta miƙe ta zamto maka lafiyayya ba matsala, komai na tafiya daidai, to sai dai in ka karya ta. "Wa kasruha talaquha", karya ta kuma shi da sake ta. "In istamtata biha istamtata wa biha awaj", in kuma kana so ka ji daɗi da mata ka haƙura dai, kana haƙuri da kuma tutsinsu da kuma rigimarsu. Kuna daidai, kuna ji da gidan manzon Allah mun ji abubuwa da yawa. Fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wani abun da yayi kama da gatsali, cewa manzon Allah fa yayi da ya shigo gida, ita da Nana Aisha tana ciwon kai, tana cewa sawara asa kaina na ciwo ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ce: "Kai kanki na ciwo? Ai ni ne kaina ke ciwo. Me damuwar ki Aisha? Ina mijinki manzon Allah, da za ki mutu na wanke ki, na miki lifafa, na miki sallah, na binne ki." Manzo Allah da gama wannan magana ta ce: "Wallahi kuwa gashi a idan zuci ina gani kamar na mutun kamun hakan, amma kuma duk a idan zucin sai na gano kuma kamar ka auri wata mata kuma ka tare da ita a ɗaki na bayana." Ana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Maimuna ta bar labarin kanta cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗakinta, sai fitsari ya kama shi cikin dare, sai ya sulale ya je fitsari ya dawo. Ashe ta muna zato zato irin nasu na harkar kishi, ya ta kulle wa manzon Allah ƙofa. Manzon Allah da ya zo sai ya ga a kulle, sai ya kwankwasa, sai ta ce masa waye? Sai ya ce mata Muhammad ne. Bai ce manzon Allah ba, zaman lafiya ke so. In ni ne ko kai, na tabbata ba mai da ba haka za mu yi ba. Ta ce to shikenan, kuma kana ɗaki na ka fita ka je gidan wata daga cikin matan ka kai abin da ka ga dama, sa'an nan ka dawo. Manzo Allah ke tuhuma kai mai dan kai waye ba za ta tuhume ka ba? Komai hadisin ka, komai ayar ka sai an tuhume ka. Sai manzo Allah ke cewa a'a, fitsari ne ya kama ni, sai na ga bana so in ta da ke, sai na je na yi, sai na dawo. Ta ce wallahi ko da abin da nake zata ne da yau za ka gani wa manzon Allah. Malam ka damu ne? Ai mata shi yasa kishi a karan kansa ba laifi ba ne ba. Inda ana kama su da kishi da za a kama su da mai laifuka da yawa. Kamar da Abu Sheikh ya rawaita cikin littafinsa Al-Musnad da isnadi mai kyau cewa fa cewa a innal me kusan a cikin Bukhari da Muslim daga hadis na Aisha, kusan saboda Aisha na Aisha ta sa kunama ta harbe ta. Wato abin da ya faru, tafiya ne su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi zuwa yaki, sai ya zamto a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan je lokaci bayan lokaci gurin Aisha ya me ya dan zauna tare da ita, kuma sa'an nan ya shiga cikin manyan sahabbai ana tafiya ana shawarin yadda ya kamata a tunkari harkar tafiya. Saboda haka sai wata rana Ummu Sallama cikin mata manzo Allah sai ta yi wa Nana Aisha wayo, saboda ita bata da bayani, akwai yanta tare da ita. Ta ce mai canjan raƙumi. Sai suka canjan raƙumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dan ya lokacin na Aisha Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san waye ma, bai san me, bai san wa Nana Aisha ba ne ba, tunda tana cikin haudat ɗinta. Sadaka sai dan yi magana da yake da ita na dan wani lokaci. Ita kuma Nana Aisha a lokacin sai ta gano cewa ashe fa wayo wannan mata ta me ta mata. Tace sai ina ƙoƙarin sanya kafata a cikin ciyawa, ko Allah ya kawo wata kunama ta me, ko maciji ya harbe ni, yadda zan yi ƙara ya zamto hankali ya dawo kaina, ko Allah ya sa manzon Allah ya zo nan, ya zo yau ya gani, ya zamto cewa wato saba ganawa da ya yi da ni yau ma na samu. Kun gane karatun? Yace innal ghira la tabsur min a'la wadi, cewa kishi makanta take sa mata tana sa su ba sa iya ganin gaban su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kataba al-ghirata ala nisa. Sai an yi, kuma gaskiya ne ba bayan Allah kawai dai baki muka fi su, amma mun fi su kishi ba. Eh, ƙwarai, a yanzu labarin su muke kuna dariya, amma da za a ci yanzu da kai da wani ƙato sunansa Ɗanladi Garba, in akwai mai suna gona, da kai ne da shi, ko ne mijin matarka, yau kwana ɗaya, gobe kwana ɗaya.
Ba zai ba.
A ga wata mala har kai ma malasa wai kun ji to malasa liman shi ma ce shi ba zai yi ba. To in irin bayan Allah su mala Hassan sun lokaci guda ce ba zai yi ba, har ya juya kai ba zai yi ba, to ya ina ya wasu wanda ba shi ba. Allah shi taimake mu. Ina ganin lokaci yayi, sai kuma in Allah ya kai mu sati na ƙarshe sai mu yi darasin mu na ƙarshe. Darasin mu gaba ɗaya akan labarin ne akan rasuwar manzon Allah. In kana so ka san yayan wani ciwo ya kashe manzon Allah, kwana nawa yana jinya, a ina ya fara jinya, wace jinya ne mata kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sauran abin da suke da alaka da jinyar manzon Allah har zuwa rasuwar manzon Allah, sai mu bari zuwa sati na gaba insha Allah, kuma shine zai zamto darasin mu na ƙarshe a wannan shekarar. Sai kuma in Allah ya kai mu bayan me
Assalamu alaikum.
a wannan karan, sai bayan azumi insha Allah. Alaikum salam.
A neman ƙarin bayani akan salatul ga'ib din.
Na'am,
A kan salatul ga'ib wanda aka yi wa
salatul ghaib, sallan wanda baya nan.
Manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Najashi saboda gani ba a yi masa a can ba.
Eh.
Wanda sun bayanin ga shi ga sarkin Fas da wannan Abdullah
Bayan an musu ba.
a harami. To malamai sun ba da hujja na yin haka.
Eh, hujjarsu shine manzon Allah ya yi ma wani sahabi. Hujjarsu shine manzon Allah ya wani sahabi mai wanda nace na sunansa, amma dai ƙwaƙwalwa na kamar tana karanta mun kamar Sulaim ibn Layth ko Layth ibn Sulaim ko wani abu makaman, akwai Sulaim da haka cikin sunan sahabin, amma zan ku bi ni bashi sati mai zuwa zan zo muku da shi, wanda shi manzon Allah ya masa sallar salatul ghaib bayan kuma an masa. Ka gane? Ba mana jashi kadai ba.
Saboda wata ƙasa a wannan za su yi wata ƙasar musulmi daban ban da Saudiya ba ka gani za su iya sallawa shugaban in suna son sa in aka samu wannan.
Na'am. Babu laifi. Me zai hana? Me zai hana? Babu laifi. Babu. Yanzu za mu ce kuma misali wani babban malamin izala ya rasu, a ba da umarni ma dukkan masallatan izala na Najeriya su masa me salatul ghaib, me laifi a ciki? Bisa wannan fahimtar ba laifi. Amma dai shi yasa na ce maka malamai sun yi saɓani akan matsalar. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce an tabbata mutum ya yi amar sallan gawa a sake yin sallan gayi a yi bidiya ne.
Eh, shi ne ake maka ai sabanin malamai shi yasa suka yi akan masala. Wasu na cewa sai wanda ba masa ba ko? Eh, amma wani abu ban mamaki shine Malam Albani a cikin Ahkamul Jana'iz bai kawo labarin wannan sahabi da aka masa me aka masa salatul ghaib ba, banda Najashi. Labarin mutum da ya kawai kawo, la'alla wannan hadisi bai je zuwa gare shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amma wannan hadisi kuma yana nan mewa, saboda na san mewa zai zamto sabo ga mutane, zan yi ƙoƙari in gana me na kwakulo shi na zo muku da shi dan ya zamto dalili gare mu. Wallahu a'lam. Tambaya na ƙarshe.
Bayanin da kai na cewa game da izalan da wanda kuma ake cewa ana ce irin mu a laya shirka ne, wanda kuma yanzu duka ce shi laya ma ba shirka ba ne. Shi ne kai laya kuma
To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ba ina so rusa maka imaninka ba ne ba. Bawan Allah ya ce na ce Layan ma ba wai can shirka ne na gaba ɗaya ba ko? Kuma sai yake ganin ya zan ce laya ba shirka a barin gyara magana ta. Eh, bayani ba komai baba. Ai da ma mu amfanin karatu ƙarin abin nan majalisi, ƙarin neman ilimi da kuma ƙarin bayani. Wato kasan laya malamai sun yi saɓani tsakani. Layan da aka rubuta ta me? Da Alƙur'ani. Wasu malamai suna ganin cewa ma abin kirki ne a saka. Ana rawaito haka daga Abdullahi dan Mas'ud. Amma sai dai ilimi ya tabbatar cewa wannan zance ba gaskiya ba ne ba. Cewa Abdullahi dan Mas'ud yana halatta layan Alƙur'ani ba gaskiya ba ne ba. An rubuta shi a littafi da amma ba gaskiya ba ne ba. Amma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak, wanda yayi me, wanda ya rataye wani laya yayi shirka ko? Shin wannan shirka ne mai cire mutum daga musulunci ko shirka ce mai kai mutum can gabar bakin boda mai daga musulunci? Tunda kasan shirka akwai karama akwai mai. Yanzu ya shirka ne ko ba shirka ba ne ba? Shirka ce. Ko manzo Allah ya tabbatar cewa me shirka ce. Ya mace da lafazin me shirka, amma malamai sun yi ijma'i cewa riya bata me, bata cire mutum daga me, daga musulunci, sai dai fasikanci ne wanda yake me babba. Shin laya ma haka ne ko ba haka ba? Ka fahimce ni? Shine nace a fahimta ta, dan mutum ya daura laya haka kadai, dan ya daura laya ba zai zamto ya sashi ya zamto mai ba, ya zamto mushriki ba, sai na farko tukuna an nusar da shi. Domin da yawa daga cikin masu ɗaura layan ba suna, za ka yana imani da Allah yana kuma imani da me, da layarsa. Wanda ya ɗauka cewa wannan layar ita ce za ta bashi, za ta hana shi ko za ta kare shi kadai ba Ubangiji ba, shine zai zamto ya yi me, ya yi shirka. Amma mutumin da ya yi me, wanda yake ganin cewa layar za ta kare shi, Ubangiji ma zai me kare shi, wannan shirkar karama ce. Amma kuma karamar shirka fa ba sunanta karama kawai, amma babba ce. Abin da ake yake dab da ke fitar da ke a musulunci, kaga fasikanci ne na kololuwa. Wallahu ta'ala amin a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. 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 Astaghfiruka wa atubu ilaik.